Ga shiri na musamman, da fatan za a yi sauraro lafiya.
Yarda mu za mu yi winning Najeriya, local government da state government. Manufar fatin mu na PDP, mutunci, fawa da walwala, kai yanda kake so Najeriya.
Mutunci, fawa da walwala, kuma ka yadda kake so a Najeriya shine taken jama'iyyar PDP. Kuma muna muku lale marhaban a wannan shiri na musamman. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, inda za mu tattauna ne da wato wani mashahuri a wannan jam'iyya ta PDP kamar da kuka ji taken, kuma hasali ma dai shine shugabanta a wato matakin jihar Katsina, Honorable Salisu Yusuf, wanda aka fi sani da Majigiri, kuma in ka so kana girmama sarauta amma sai ka ce Garkuwan Gabas. To muna maka lale marhaban a wannan gida namu mai tarin albarka, kuma na san za mu tattauna da kai ne abin da ya shafi jam'iyyar ka ta PDP. Ko da ke kila makasudin zuwa Malam Salisu Yusuf Majigiri, honorable, kai kila ka fasance honorable, shine wata hira da muka yi da sakataren gwamnatin jihar nan, kuma na san hira ce wata ta dan shiga kunnuwan mutane ƙwarai da gaske. Shin ina dalilin zuwan kamata da na ji ni hirar da muka yi da ni na yi ta, kuma ban ji an kira sunanka ba a matakin shugaban jam'iyya ko kuma tsohon matakin ka na wato shugaban ma'aikata na wato Barista Ibrahim Shehu shi ma a matakin shi da gwamna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Ina ma dukkan lokacin al'ummar jihar fatan alheri da fatan jagora.
Masha Allah.
Na farko, kamar da kai magana, wannan gidan rediyo ba baƙona ba ne, kuma ba wai ni kuma bakon shi ba ne.
Gaskiya.
Dukanmu mun san juna kuma muna tattauna al'amura daidai lokacin da suka kamata.
Wannan haka yake.
To, kusan cikin ikon Allah, tunda aka yi zaɓuɓɓuka, in banda hidimar shari'a, ba mu ma cika yin wasu maganganu ba. Amma akwai abin da matsayi na shugabanci in ya shafi al'umma, to ya zama wajibi a yi magana. Musamman a cikin bayanan da ka faɗi, akwai abubuwan da ya zama wajibi a matsayinmu na jam'iyya da ya kamata lallai a ji daga gare mu a kan wannan matsayi. Kuma duk wanda aka ambata, mafi yawa a ciki to ‘ya'ya ne na jam'iyyar nan tamu ta PDP mai albarka. Musamman akwai ɓangarorin da ya zama wajibi a gaya ma mutane gaskiya abin da ke ƙasa, ba wai a gaya musu abin da ake so a faɗi musu ba, a lulluɓe gaskiya yadda take. To, wannan dalilan shi yasa na ga ya zama wajibi a gare ni in zo domin a mai da wa'annan jawabai. Muna fata Allah cikin ikon shi ya mana jagora, ya ba mu kuma ikon aiwatar da abin da ya kamata don al'ummar jihar Katsina tare da ci gabanta baki ɗaya.
To, Honorable Salisu Masha Allah, Garkuwan Gabas kuma chairman na jam'iyyar PDP a matakin jihar Katsina.
shine makasudin zuwa.
Za mu so mu ji kila akwai ɓangarorin da kake son kai magana a kai, tare da cewa kila ko da ka ce 'ya'yan jam'iyyar ku shi sa kai magana, ba wai don saboda an taɓo ka ba. Wani ɓangare ne kake ga a hirar nan yana buƙatar wato gyaran fuska kamar yadda ka faɗa?
To, alhamdulillahi, akwai abubuwa da ya zama wajibi a aza su bisa layi a cikin wannan hira da kuka yi da sakataren gwamnatin jihar Katsina, shi kan shi a Mustapha Inuwa, da kuma abubuwan da muke gani an saki layi a cikin wannan maganganu. Na farko, ina so in yi magana abin da ya shafi asalin wannan magana wadda Kamar da na ce maka, ta 'ya'yan jam'iyyar PDP. Domin shi tsohon gwamnan jihar Katsina, Dr. Ibrahim Shehu Shema, sarkin yaƙin Hausa, sarkin Fulanin Katsina, ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma wannan maganganu da aka yi sun shahe shi. Sannan akwai kawunsilolinmu zaɓaɓɓu da ciyamomin mulki da mataimakansu da sakatarori da sauran wa'anda aka naɗa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda jawaban nan da aka yi nan sun shahe su domin akwai haƙƙi. Sannan da sauran wasu abubuwa da ya kamata mutane su san gaskiyarsu don kada a ji ɓangare guda ba a ji ɓangare guda ba, don yin adalci. Na farko dai, ina so in ɗauko bayanin da shi Mustapha Inuwa ya cewa kamar shi ne uwa da uba wajen tsaye da Dr. Ibrahim Shehu Shema matsayin gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2007.
Party chairman, ka saurari hirar da muka yi da shi da kyau ko an baka labari ne?
A na saurara da kunnuwa na.
Yawwa. To, saboda ina son ka ɗauko maganar da ya da kyau.
Da kunnuwa na na saurara, na ji duk kuma maganar da zan yi yana tabbatar ma zan yi akan wadda na ji, sai dai in gidan rediyon biyu ne. Amma wadda kai da kanka GM kuka yi hira da shi, na ji da kunnuwa na, ba aka ban labari ba. To a kanta ne zan iya yin magana. A cikin wannan hira da kuka tattauna da shi, shi ne yake magana yadda kamar alaƙa ce tashi da shi tsohon gwamnan jihar Katsina Dr. Ibrahim Shehu Shema, wanda har ta kai cewa a 2007 irin rawar da ya taka ta kasancewa shi Dr.
Na'am, haka.
Ibrahim Shehu Shema ya zama gwamnan jihar Katsina. To gyaran da ke akwai shine
Ka yadda ya bada gudunmawa a 100% a matsayin na sakataren gwamnati a lokacin zamanin marigaya Umar Musa, da aka fito da maganar gwamna da zai wato karɓi ragama daga hannun Umar Musa an ya tafi shugaban ƙasa? Ka yadda Mustapha Inuwa ya taka rawa a matsayin shi na sakataren gwamnati kuma ɗan jam'iyyar PDP?
Ta yi ta rawa akwai kala-kala ce ta in ka wurin taka rawa ta zaɓe, akwai ɓoyayya, akwai bayyananna. To zan faɗi abin da na sani ne.
To masha Allah.
To daga abin da na faɗi za a iya gane shin an taka rawa ko ba a taka ba. Kamar kayan riga malam masallaci ne. Dalili, abin da ya ɗauka ne a fahimta ta, ya ɗora ma kanshi cewa shi ne kamar wanda ya ba da wata gagarumar gudunmuwa, har ma yana cewa ya ce ya ba da shawara, ya kira kwamishoni da sauransu. To yana so in tuna mushi da duk kuma wanda suke cikin wannan tafiya. Lokacin nan ba mai tsawo ba ne. Lokacin da shugabanmu, shugaban tahiyarmu ta siyasa, Allah ya ji kanshi, mariganyi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, lokacin da zai takarar shugaban ƙasa, kuma ya cika shekarun shi 8 na zama gwamnan jihar Katsina bisa ga tsarin kundin mulkin Najeriya cewa ba zai maimaita ba sai dai wani ya yi. To a wannan lokacin, Allah ya ji kan Malam Umar Musa Yar'adua, ba mutum ɗaya ya sa ko biyu ko uku ba suka tallabi ainihin tsaye da ɗan takarar gwamna. Allah ya ji kan Malam Umar Musa Yar'adua da gafara, ya yi kwamitoci ne daban-daban. Ya yi kwamitoci da jami'an gwamnati, ya yi kwamitoci na dattawan siyasa, ya yi kwamitoci na har ciyamomin mulki lokacin muna ciyamomi na ƙananan hukumomi. Ta hanyar su ya samu cikakken bayani, ya auna ya ga wanda ya kamata a ce ya tasa gaba saboda ɗorewa irin ayyukan alheri da ya shimfiɗa a jihar Katsina. To wannan hanyar ita ce aka bi, Allah ya fiddo Dr. Ibrahim Shehu Shema a matsayin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta PDP a 2007. Gudunmuwa ba sikeli ke akwai ba, bari a iya gane cikin duk wanda suka taimaka wa ya fi ba da gudunmuwa. Amma ko ba sikeli, wanda duk ya fi ba da gudunmuwa a kasancewar shi Dr. Ibrahim Shehu Shema zama gwamnan jihar Katsina shine mariganyi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda shine ya bar gwamna ya zama shugaban ƙasa a 2007. Saura duk wanda za ka faɗi, to shi ma ya ba da irin gudunmuwar shi gwargwadon yadda za a iya aunawa a ce ga wanda Kowa ya ba da gudunmuwar shi. Amma mutum ɗaya ya zama gwamnan jihar Katsina a yanzu dai har akwai wanda zai faɗi, to baya da rai, shine marigayi Malam Umar Musa Yar'adua. Saboda duk wanda zai maka magana yanzu, to gudunmuwa ce ya bada. To ya kamata inda gyaran yake shine dama ya kamata shi da yayi wannan ya san cewa akwai wanda suke da abun, ko wanda yake da abun, wanda ya jagoranci abun, wanda ya tabbatar da cikin ikon Allah, don Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa sadda yake so.
Haka.
To wannan gudunmuwa kuma ba za mu ma faɗi duka tamu ba, saboda duka muna ciki, kamar da na ce daga matakin tun daga kansiloli, ciyamomin mulki, 'yan majalisar jiha, tarayya, kwamishinoni, sanatoci, da shi da ke sakataren gwamnati, da kuma wanda ke rikon gwamnatin jiha matsayin mataimakin shi marigayi shugaban ƙasa, Allah ji kanshi da gafara. Saboda haka ina ganin idan ma abin an zo ne faɗin ya aka yi, to magana wata ita ke haihuwa wata.
Haka.
Saboda shi asalin inda tsoho ya samu asali daga sabo ya samu asali. Duk wanda kaji an ce sabon gwamna zai zama tsohon gwamna.
Haka.
Wanda duk kaji an ce sabon sakataren gwamnati gobe zai zama tsohon sakataren gwamnati.
Haka.
Saboda sai an yi sabo ake tsoho.
Haka.
Ba a yin tsoho sai an yi sabo.
Haka.
To saboda haka abin da ya faru a 2003.
2003.
2003. Sadda aka yi zaɓuɓɓuka. Lokacin da jam'iyyar ANPP da jam'iyyar PDP daga 1999 zuwa 2003, wanda a wannan lokacin zaɓuɓɓukan da aka yi, shi gwamna na yanzu Right Honorable Aminu Bello Masari shi ne ya tsaya ma PDP a mazaɓan Malumfashi Kafur, wanda Abdulkadir Nasir Andaje shi ya tsaya ma ANPP a mazaɓan Malumfashi Kafur. Amma Dr. Ibrahim Shehu Shema shi ne lauyan da ya tsaya ma shi gwamna na yanzu, ya kare zaɓen shi tsakanin shi da Abdulkadir Mamman Nasir, wanda ake ce ma Andaje, wanda a wannan lokacin an san komi ya faru, domin a kan hikimomi aka yi ma aka kujerar ta tabbata ta shi Right Honorable Aminu Bello Masari, domin abin da ake ce ma PO shine preliminary objection, wato abin da ba a ma shiga cikin ainihin case ɗin zaɓen ba, aka yi hikimomi aka ce dokar zaɓe a lokacin ta ba da cewa in baka cika sharuɗan dokar zaɓe ba, ba za a ma saurari ƙarar ba. Ta wannan aka bi aka wurgar da ƙarar ta shi kan shi Abdulkadir Mamman Nasir Andaje, wanda a lokacin shi ya ci zaɓen. To saboda haka wannan abubuwa ne wa'anda kowa akwai alaƙa da alaƙa.
Zan baka ka ci gaba da maganar ka, sai dai ina son mu dawo kan turba ne. Ka san kana magana ne game da gudunmuwan da shi Mustapha Inuwa ya ce ya ba da gudunmuwa. Na ji kaman ka dan tafi ka lulaka da ɗan nisa.
A ban yi nisa ba, dalili na da yasa na kawo wannan. A cikin rediyon naku na isar da shi Mustapha Inuwa yake cewa ga irin gudunmuwar da ya bada, ga kuma alaƙar su da gwamna na yanzu, ga tun sadda suka san juna, ga irin fahimtar su, ga inda ma yake zuwa hira, ya ambata To duk wannan shine nace shi kan shi gwamnan na yanzu, ka ji alaƙar shi da shi tsohon gwamnan da ya zo nan yake magana a kan shi.
gida biyu kawai ke zuwa. Kana nufin akwai kyakkyawan alaƙa?
Alaƙa ce wadda ba ta yanzu ba.
Masha Allah.
Wadda kowa akwai irin alaƙa da ta haɗa shi da wani. Idan ya faɗi yadda ya haɗu da shi Right Honorable Aminu Bello Masari, bai haɗu kuma yadda suka haɗu da shi Dr. Ibrahim Shehu Shema da shi Right Honorable Aminu Bello Masari. Domin shi gwamna Shema shine lauyan shi Aminu Bello Masari a lokacin takarar majalisar tarayya, kuma a cikin jam'iyya ɗaya ta PDP, kuma shi ne kwamishinan shari'a shi Dr.
a wancan zamani
Ibrahim Shehu Shema a wannan lokacin, wanda idan baccin wasu dalilai da aka yi aka kusan yin ba ni gishiri in ba kamanda aka anshi kujerai, da labarin ba haka yake ba yanzu. Ban so in da zirhi tun da ka ce a riƙa tsaya baki ka a can ƙasa da zirhi. Kuma wannan abun shi ya haihi har aka ba shi Andaje Alƙarin Mamman Nasir da shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi. Sauran cikakken bayani duk wanda ya kamata ya sani ya san me nake faɗi. Saboda wannan tafiye shekara 21 kenan ta PDP, To mu tun asalinta da mu aka ƙawata. Tahiyar mariganyi Malam Umaru Musa Yar'adua, tun ƙungiyar manoma muke cikinta har yau, don har Allah an shi rayuwar Malam Umaru Musa Yar'adua, ya rasu a shugaban ƙasar Najeriya zaɓaɓɓe a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP.
Haka.
To saboda haka a wannan tarihi ne. Kuma a nan cikin bayanan da na ji, kiran da nake shi ne, bai kamata a ce al'ummar jihar Katsina wanda yanzu sun fi miliyan 7 a ce za a ɗauki rayuwarsu a yi amfani da ita wajen mai da martani ba.
Ban gane maganan ka ba.
Kiran da nake shine, na ji shi Mustapha Inuwa ya ce dalilin da yasa yake faɗa da Dr. Ibrahim Shehu Shema, saboda ya zarge shi da cewa sun salwantar da wasu kuɗi, har sai in ya nemi afuwa wurin shi, in ba haka ba wannan faɗa shi ne ke kai.
A'a.
Wato ma'ana
a wancan lokaci yana na tambaye shi ne menene yasa ya ba da gudunmawa wajen zaɓen Barista Ibrahim Shehu sai ya zama gwamna, bayan ya zama gwamna kuma suka samu matsala. Shine ya ce an zarge shi ne a wancan lokaci da ana zargin shi da sata kuɗi naira biliyan 2,800,000. Ya ce dalilin da yasa aka shiga wannan taraliya kenan, kuma har aka kai abin da aka kai. Ba wai har yanzu ne ake faɗan ba.
A'a, ai wannan shi ya haihi abin da ake ciki yanzu.
A yanzu
ai faɗan ba a sulhu ba. A jawabin da ya a ran nan, ya ce har an taru a Daura a gidan mai martaba sarkin Daura da wasu mutane da ya zana.
Wasu marigayi Lawan Kaita,
Yawa, ya zana mutane haka daban-daban, ya su mutane haka daban wanda cewa kamar an zanna ne a sulhu. Kuma da kan shi ya faɗi, ya ce Dr. Ibrahim Shehu Shema ya ce shi fa bai faɗi ma wani cewa sun salwantar da kuɗi ba 2.8 billion, wanda har ya ce a'a, ya zana wasu mutane a nan gidan rediyo, ya ce ya faɗi ma wane da wane da wane. To yanzu ya za a tsaya a kan jita-jita? Abin da ya sa na ce haka, tunda ya ce lokacin gwamna Shema ya kai shi kotu, kuma shi faɗan shi ne an zarge shi sai radda aka ce ko ya afuwa ko na makamancin haka. Kuma wanda kake cewa ya zarge ka ya faɗi, ko a lokacin kai ma da kanka ka faɗi, ka ya ce bai faɗi ba. Kuma babu hujjar ya faɗi ba ma ainihin shi sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ba ma shi ba, ni har yanzu ban ji shekara 8 ta Dr. Ibrahim Shehu Shema da ya gwamna ba ya fito ya ce wane ya ɓata kuɗin gwamnati ba, bare shi wanda har yau babu maganan nan, kuma ya faɗi ma ya ce shi bai faɗi ma wani ba. Abin da nake so in kira akan wannan al'amari, dama ce kamar da na faɗi, sai an yi sabo ake tsoho, kamar gobe ne. Duk wanda ake kira sabon kaza ga ya ya zama tsohon kaza. Dalili ba wani abu ne wanda za a koma ba, sanannen al'amari ne wannan. A abin da ke magana shine, idan har za mu ɗauki mai da martani ya zama shine dalilin da mutanen jihar Katsina za su rasa wasu abubuwa na more jin daɗin rayuwa, to ba a yi ma mutanen jihar Katsina adalci ba.
Ban fahimci magana ka ba.
Abin da ke magana ta, abin da ake ma tsohon gwamna Dr. Ibrahim Shehu Shema, ana yi mai ne saboda ƙarhin sakataren gwamnati da matsayin shi a gwamnatin jihar Katsina a yau, ko in ce shekara 4 ta wuce, saboda ya a mai da martani akan rishin jituwar da ke tsakaninsu da Dr. Mustapha. To wannan rishin jituwai ita ta haihi aka watsar da biya ma 'ya'yan talakawan jihar Katsina kuɗin makaranta. Wannan rishin jituwa wurin mai da martaninta shine ake ta zare kotu yau shekara 4 da wani abu akan abin da ba gaskiya ba, wanda yana kotu ba sai an magana shi da zirhi nan ba. Akan wannan rishin fahimtai ko wannan zargin shine yau ayyukan da duk da Ibrahim Shehu Shema wanda ya na alheri, kamar ga su Dubai Market nan, ga su ICT, ga su abin nan asibitin kashi, ainihin abin da ya kamata a dasa a sama, tunda aikin wanda suke adawa ne da sakataren gwamnati, su ma an watsar da shi, ko da 'yan jihar Katsina za su yi asara. Yaran da ake turawa ƙasashen waje su yi karatu, tunda irin tsari ne na Barista Ibrahim Shehu Shema, shi ma an watsar da shi saboda akwai matsala tsakanin Mustapha Inuwa da Dr. Ibrahim Shehu Shema. To kiran da nake shine a auna a gani, shin da rayuwar mutanen jihar Katsina za a maida ma Dr. Ibrahim Shehu Shema martani saboda an zarge shi da ya zarga, zargin zargi shi zai zama illa ga mutanen jihar Katsina, domin mutumin da ka zarga kuma ya ce bai faɗi ba, kuma kai da kanka ka faɗi ya ce bai faɗi ba, To ina ga ya kamata a ce zuwa yanzu an saki wannan abun, an dibi rayuwar da mutanen jihar Katsina suke ciki. A ɗauki wani abu na tsakanin mutum ɗaya da mutum ɗaya, a ajiye shi gefe guda, a yi ma mutane abin da ya kamata.
Wani domin dalili, bari gaya maka wani abu, zan baka ka ci gaba, amma saboda ka fahimce ni, tsakani da Allah, duka tambayoyin da ka ji sakataren gwamnati ya ansa a wannan lokaci tambayoyi ne da ni ne na tsara su, kuma Allah ya sani bai ga tambayoyin ba, bai kuma tambaye ni na sai ga tambayoyin da zan masa ba, kamar yadda sai ka zauna can na zauna nan ya fara jin tambayoyin da na shirya kamar ruwan sama. So ni ne na tambayo na yau nan tambaya saboda ka fahimci yadda abin yake. Tsakani da Allah haka abin ya faru.
Na'am, na fahimta.
Yawa, so kuma
To, bisa ga fahimtar da na yi, in yanzu nan da nake da kai ban yi magana da kai ba na abin da zaka tambaye ni.
Na haka.
Yanzu kake magana.
Gaskiya ne.
Ko da kai ne kai tambaya, ai ta danganta ga ansa da zai baka. Saboda ansa da zai baka ai ita ce, ba tambayar bace.
Kana ganin laifi ne Mustapha Inuwa Kana ganin laifi ne Mustapha Inuwa ya ɗauko tarihi yanda yake, kamar yadda Larabawa ciki suke cewa tarihi bai da tausayi, yakan faɗa ba yanda yake?
Saboda haka ni ina kallo.
Ni ne na tambaye shi menene makasudin an ci zaɓe, an yaƙin neman zaɓe da shi na gwamna Barista Ibrahim Shehu Shema, an ci zaɓen nan, Ibrahim Shehu Shema ya zama gwamna, amma kuma ana haka aka samu matsala. Shine ya zo min da waɗannan bayanai cewa ga abin da ya sa suka samu matsala. Ba ka ganin cewa kamar tarihi ne ya kamata a san shi?
Tarihi ko da yaushe ma an fi son a ba da mai kyau.
Na Tarihi.
Kuma matsayi duk shugaba abin da yake so haɗin kan al'ummar shi. Mai yiwa inda ba haka ya bayani ba, kila wannan magana yanzu da ta wuce ma. Domin shugaba abin da yake nema shine ya za a yi al'ummar shi ta haɗa kai ta ci gaba, ba ya rarraba kawunan al'ummar shi ba. Dr. Ibrahim Shehu Shema, ba ka iya karkara tarihin jihar Katsina cewa ya yi gwamna shekara 8. Ba ka iya karkara tarihi cewa ya yi kwamishinan shari'a shekara 4 a duk a jihar Katsina. Saboda haka ina ga ko tarihi za ka ɗauko, akwai abubuwa da ya kamata da yawa ka ba da na tarihi na haɗa kan al'umma, ba na rarraba kawunan al'umma ba. Wannan shine ke da mahimmanci, kuma a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya, domin lokaci yanzu wannan da muke ciki yanzu babu wani abin da ke ɓoye.
Menene kake ganin an faɗa a hirar nan gabaki ɗaya wanda kake ganin cewa akwai gyara ba gaskiya?
Abin da ke gyara, kana shugaba cikin al'umma yau kamar matsayin sakataren gwamnati, ka ɗauki mutum ɗaya a cikin jiha wanda ya shugabanci a jihar nan, kuma ba ɗan adam ajizi ne, babu wanda bai kuskure ba shi. Wanda duk ya ce bai kuskure ya siffanta kanshi irin siffofin Allah. Allah kawai ke da
Kana nufin zargin da aka ma Mustapha Inuwa wannan kuɗaɗe akwai kuskure ne aka yi?
Zargin da aka yi mawa?
Shi Mustapha Inuwa cewa sun kawo da waɗannan kuɗaɗe biliyan 2.800 kuskure na ya kama kayan maganan kowa na kuskure.
Ai ba a mayi ba, ba a mayi ba wannan. Ina ma nufin magana cewa ɗan adam akwai inda yake kuskure. Wajibi ne wannan. Ina so ina magana shi Dr. Ibrahim Shehu Shema ne. Ina magana shi ne na ɗauko tarihi, ba wai wannan magana ma ai ba ta da asali har yau. Domin wanda aka ce ya yi ta ya ce bai yi ta ba. Wanda aka ce ya yi ta ya ce
Wanda kuma yake zargin an yi ya ce an faɗa ma wani, an faɗa ma wani, an faɗa ma wani, kuma suna raye.
Wannan wa'anda aka ce an faɗa ma, wannan su suke da dama su fito su ce eh an faɗi musu. Domin shi wanda aka ce ya faɗi ya ce bai faɗi ba.
Wato akwai abin mamaki mutum kawai ya zo ya ce an zarge ni da wato kawai da waɗansu kuɗaɗe ba tare da an zarge shi ba, kawai ya siyo ya ɗora ma kanshi zargin kau da kuɗaɗe. Ba ka ganin abu ne da ɗan adam ba zai yarda da haka ba da kanshi?
Amma ana iya kawo jarida ko rediyo ko wani abu ko rubutacce wanda Dr. Ibrahim Shehu Shema ya faɗi haka? Ai hujja ce magana.
Amma an ce akwai mutanen da suka iya gaya masu waɗansu suna
Su mutanen akwai wanda kai hira da shi ya ce ya gaya mashi?
Amma dai ya ce in ba a hakan ba su zo su ce ba a hakan ba.
To muna sauraron su.
To.
In dai har su wane ne ma kace ya zana?
Mutane ne guda huɗu. Akwai lokacin da akwai marigayi Lawal Kaita, biyu sun rasu, Lawal Kaita, akwai marigayi Ibrahim Kumasi, tsohon inspector general na 'yan sanda, da sauran waɗansu.
A wannan a yadda na jima ka tuna min, yana magana wa'anda ya ce an zanna a gidan mai martaba sarkin Daura da magana a wa'anda yake cewa ya faɗi ma ya ambaci sunayen wasu mutane daban da wa'anda kake faɗi.
shine a lokacin
So ni ba zan so in riƙa ambatan sunayen mutane cikin abin da bai da tabbas Kuma ba alheri ba ne.
To, bayan wannan magana,
in akwai abin da ake so a tabbatar, a je a nemi wa yau yanzu fa magana kotu fa ake da Dr. Ibrahim Shehu Shema, shekara ta 4 kenan muke ciki.
Bayan wannan,
saboda haka menene bako nan bare ma a ce magana?
To.
So inda yayi, ai zai ce yayi.